Daga cikin ɓangarorin aƙida, aƙida ta annabawan Allah da sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam da dukkan salaf baki ɗaya. Wannan ɓangare na aƙida ɓangare ne babba, shi ne ɓangaren yin imani da ƙaddara. Ka yi imani da ƙaddara Allah, ta alkhairi ce ko ta sharri ce. Ma'ana ƙaddaran nan mai daɗi ce gare ka ko kuma marar daɗi ce. Duk abin da Allah ya ƙaddaro alkhairi ne, amma ƙaddara mai daɗi da mai ciwo duk ka yi imani daga Allah suke. ‘Yan uwa musulmi, aƙidar imani da ƙaddara wadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance a kanta, da shi da sahabban shi baki ɗaya. To wannan aƙidar fa barrantatta ce daga mutum ya kasance ya wulaƙantar da kanshi, ya yarda kanshi, kuma barrantatta ce daga kasala, ba ta tare da kasala. A cikin aƙida ta imani da ƙaddara wadda annabin Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai ne suke a kanta, to ta barranta daga kasala. Kasala ba ta ciki, da wulaƙantar da kai, da kuma kau da kai daga yin aiki. Mutum ya hita batun aikin da yake da amfani gare shi duniyar shi da lahirar shi saboda imani da ƙaddara. Wannan ba aƙida ce ta imani da ƙaddara wadda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo da addini yake a kanta da shi da sahabban shi ba. Ba ita ba ce. Da riƙon sabubba a cikin imani da ƙaddara wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake a kai da shi da sahabbai nai, akwai riƙon sabubba. Rashin riƙon sabubba bai cikin imani da ƙaddarar da manzon Allah yake a kanta, akan imani da ita, bai ciki. Barin riƙon sabubba, wanda yake wannan wata irin musiba ce, wanda wannan ya samu wasu ɓangaren mutane da yawa daga cikin al'ummar musulmi sun faɗa cikin wannan. Sai ka ga mutum ya fita batun sabubba da riya cewa wai ya yi imani da ƙaddara. A'a, wannan ba imani da ƙaddara ba ne, don ba a kan shi Annabi yake ba da sahabban shi, ba a kan shi ne salaf suke ba, ba a kan shi ƙur'ani ya karantar ba. Daga cikin waɗanda suka munanar da fahimta game da aƙidar ƙaddara. To, ‘yan uwa musulmi, ku sani, mummunar fahimta game da Allah da mummunar fahimta game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ha asalin kowace irin bid'a. Kaga duk waɗanda suka faɗa cikin bid'a, za ka ga cewa abin da ya kai su ga bid'an nan mummunar fahimta game da Allah. Ba su fahimci Allah ba, sun wa Allah mummunar fahimta. Wa zanantum zanna sau'i, kun yi mummunan zato ga Allah, mummunan zato. Shi ya kaɗa mutane da yawa cikin kowace irin bid'a da kowace irin ba da, da mummunar fahimta game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba su fahimci manzon Allah ba. Wani manzon Allah ya zo ya karantar ne? Duk abin da za ka ce manzon Allah ya zo ya karantar da cewa ba a bauta ma kowa sai Allah, da karantar da cewa a bi shi kamar yadda aka bi sauran annabawa, iya abin da manzon Allah zo da shi kenan. To su ba su fahimci wannan ba. Wai abin kunya, Wai mallami mai da'awa malanta, kaji yana cewa wai dalilin shi na cewa ana roƙon annabi ko ana roƙon Allah da albarkar annabi, wai yin salati ga annabi da Alkur'ani ya zo da shi. Kaga wannan bai fahimci Allah, bai fahimci annabi ba. Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ai Allah ya ce ai ma annabi salati ko? Allah da kanshi da mala'ikun Allah suna yi ma annabi salati. To shin in har Allah na yi ma annabi salati, shi ma Allah tawassuli na yake da annabi? Gawa yake tawassuli da annabi? Tunda Allah na salati ga annabi ko? Mala'ikun Allah suna salati ga annabi, su ma tawassuli suka yi da annabi. Bale ka ce in an kai salati ga annabi an yi tawassuli da annabi. A'a, salatin annabi wata ibada ce mai zaman kanta. Allah ya karantar, annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, annabi ya karantar da sahabbai ne yadda suka yi mai salati. Annabi ya karantar. Ko salati za a yi ma annabi, ba wagga kahirar salati, salatul fati ba, ai ba ita bace, don sahabbai sun tambayi annabi. Allah ya saukar da aya, ya ayyuhallazina amanu inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Suka tambayi annabi, ya za mu yi ma salati? Mun sai da muka yi ma sallama, amma salati ya za mu yi ma? Ai annabi ya koya musu, yace ku ce kaza, ku ce kaza, ku ce kaza. Kuma babu salatul fatihi cikin su, babu salatun tunjina, babu salatun nariya. Duk waɗannan salatocin na bid'a babu ko guda cikin salatocin da annabi ya karanta. Kai hasili ma lafazin sayyidu kawai cikin salati, ko da ba salatul fatihi ba, bai zo ga sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam ba, wadda ke cikin waccan salatin ta fati, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih. Sayyidina, babu sayyidina cikin salatin da annabi ya karanta. To kun ga rashin fahimtar Allah, rashin fahimtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi a asalin kowace irin bid'a da kowace irin bata wadda ta faru a cikin musulunci tun dadewa, tun farko har yanzu, har nan gaba. Za ka samu duk wanda ya ɓace zan ɗan bid'a, mummuna fahimta ya ma Allah, ya yi manzon Allah mummuna fahimta, bai fahimci manzon Allah ba, ai bai fahimci annabi ba, bai san wane ne annabi ba, bai san aikin da annabi ya zo duniya ya yi ba. Yawa musulmi, alhamdulillah, an zauna da malamin nan na sunna, Malam Awwal na Kano, Malam Lawal, an zauna da shi, alhamdulillah mun gani, kuma alhamdulillah duk abin da ake zargin shi da shi ya kawo hujja akan shi, ya kare kanshi. Dama ahlus sunna kullun cikin makamai suke na kariyar kansu da kariyar me, da kariyar addinin musulunci. Dama na ce muku tunkuɓar banza ce, ɗan bid'a in sun yawa kamar mai yan banza ne, ba amfani gare su ba. Kun ga wasu yan bid'a da suka kai ƙara, an ce su zo su zauna, su suka kiya. Wannan kwamitin da aka sa shi na ya zauna da Malam Awal, kuma ya kare kai ne, kuma yan bid'a sun fi yawa cikin kwamitin, amma kuma ya kare kanshi, ya kare aƙida. Duk waɗanda surutai da suka yi, an haifi annabi ba da kaciya, an haifi annabi da kwalli, an haifi annabi, duk ya kawo littafai ya karanta, hatta da littafan su sufayen waɗanda suka ƙayyata magana ya karanta na sufayen wa. Ashe kaga ya nuna yan biri a Kano ba karatu suke yi ba, ba karatu suka yi ba. Ga littafai an zo an ciba cibi cibi, an zo littafai an karanta, kuma ba su da abin da za su ce ba. Ba tambaya guda wadda aka yi mai wadda bai ba da amsa ta ba. Ba kun san haka nan an kai mana ba lokacin raƙumin Shi'a?
Aka gayyato mana malamai daga Kano, daga Maiduguri, daga Niger, daga ina, duk sai da aka ɗebi malamai, wai waɗanda aka ji da suna ba. Suka zo su yi muƙabala da mu akan Allah na sama, akan ana sallah da takalmi da muka ce, akan cewa mani ba najasa ba ne, akan mace tana limanci. Haka aka ɗebi matsalolin nan da suka tabbata a sunna guda 17. Aka zo a zauna da mu, an cinto muna mallamai wancan, an cinto wani dabgegen banza da shi sai dabgegen rawani ba ilimi. An zaka ana so a kunyata mu, amma Allah bai bari aka kunyata mu don bisa ga sunnan annabi muke sallallahu alaihi wa sallam. Haka ne an kai malam Awwal, kuma malam Awwal abin da aka yi mai wanda hashi na an kawa ba, ai aqida ce an kai ma gaba ɗai. Saboda haka muna an kai ma mu da abisa ga aqidar. Ƙarya ta suka yi ta zuba ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zuka ta malle. Annabi ya ce man kazaba alaihi muta'ammidan falyatabawwa maqadahu minan nar. Sunin ƙarya da gangan. To ga ƙaryar da ganganta suka yi ta zuƙa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan cikin mu'jizozi. Har kahiri ya ba da dalili ga abin da aka rubuta cewa Ibn Sayyad, kun san shaidani na mai sihiri ko? Duk da haka yana ya musulunta daga baya ko? Amma sadda yake maganan nan kafiri ne, kuma an haife shi da kace ya kawo littafi ya karanta. To sai ya zan mu'jiza ko kuma ya zan karama ko ya zan ayoyi. Alhamdulillah, kamar da nika cewa Allah shi ma malaman sunna na Kano, ba ma na Kano ba, na ainihin Najeriya gaba ɗaya har na duniya baki ɗaya, duk wanda ya ji wa magana sai ya la'ance su. Ya gane ashe zaman banza suka yi, cin tuwon mutane ɗaya suka yi gaban za da yi, ashe ba karatu suke yi ba. Shehi ya zama kawai ya katon shan shayi, a zo wurin maulidi a yi raye-raye kamar kiristoci. To mu ƙalubalance su, mun ce maulidin da suka yi su taho su kare mana, mun ce daga kiristoci suka samu, Kirsimeti ce, kuma sun ƙi magana. Mun daki hancinsu, mun daki hancinsu, sun ƙi magana. Ga abin da daidai su yi magana wanda suka yi kullum kowace shekara. Yanzu ba ya hurta kowace shekara, shekara aka yi har ta ƙare ana yi maulidi, maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Missa muna dagara hancin sun ki tasowa. Mun ce maulidin da kuka yi ba ku da dalili, Kirsimeti ce wagga ta kiristoci, gare su kun ka samu, sunna kiristoci ce, Kirsimeti ce. To missa kun ka ƙi yin magana, ba ku yi tuwa ku yi magana? Ana dagara ku, ana dagara ku, ana su ana magana akan ku, kun ƙi hitowa ku yi magana. Ya kamata ko da mallaman haya na ku ɗauko su zaka su zauna da mu ai. Ko da daga wata ƙasa ku ɗauko mallaman haya irin Morocco da sauran ƙasashen da 'yan bid'a suke sosai, in ku kun kasa, ya kamata ku ɗauko 'yan bid'a su zo su zauna da mu in ku ba ku iyawa. Ga kahirci nan cikin littafanku gashi nan ba iyaka. To yan wa musulmi, wato mummuna fahimta ga Allah, mummuna fahimta ga manzon Allah, su a asalin kowace irin bid'a da kowace irin bata da ta faru cikin musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da aƙida ta ƙaddara ga sahabban shi, kuma duk wanda ya lura da wannan aƙida da manzon Allah ya karantar ta imani da ƙaddara wanda ya karantar da sahabban shi, to zai samu amfani mai yawa, zai samu fa'idodi masu yawa, waɗanda suka waɗannan fa'idodin su ne sabubba na gyaruwar ɗaiɗaikun mutane da jama'an musulmi baki ɗaya. Kowa zai gyaru, zai zama kirki. Yana daga cikin waɗannan fa'idodin waɗanda ake samu a cikin imani da ƙaddara, Ana samun yarda da yaƙini, ka yarda da abin da Allah ya ƙaddaro kuma ka yi yaƙini daga Allah ne. Ana samun wannan fa'ida. In dai ka yi imani da ƙaddara, to lalle za ka samu fa'idantuwa da yarda da yaƙini ga duk abin da ya zo cewa daga Allah yake, za ka samu wannan. Ashe kaga wannan yana daga cikin mafi girman fa'idodi da amfanoni da ake samu wajen yin imani da ƙaddara ta alkhairi da sharri. Allah ya ce, ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna dhalika ala Allah yasir. Wagga aya kawai ta isa. Ma asaba min musibatin, ba wata musiba ƙwara ɗaya da za ta samu, ƙwara ɗaya, kowace irin musiba. Kaga Allah zo da shi na kira, ma asaba min musibatin, kuma ya ƙara min, wadda take ƙara ƙarfafar da korewar da ƙara ƙarfafar da wannan zama na kira, ma asaba min musibatin, ba wata musiba kowace iri. In dai aka ce ga musiba da duk musiba kowace iri ta, ko ƙaya ce za ta soke ka, ko tuntuɓe, ko a je wurin yanka aka fa a yanke maka hannu. In dai musiba ta wagga komi zaman ta ƙarama, Allah ce ba ta samuwa a cikin ƙasa ko a cikin ƙasa, irin musibar fari, irin musibar kashe-kashe, irin musibar alloba, irin musibar yunwa, duk musibar da za ta zo cikin ƙasa ta rashin ruwa ta mide fil ard wala fi anfusikum, ko kuma ga kawunan ku ku samu wata musiba, rashin lafiya, wani haɗari wanda zai same ka, ko gare ka, ko ga 'ya'yanka, ko ga iyalinka, ko ga 'yan uwanka, ko ga wasu jama'a na musulmi na duniya baki da duk inda musiba ta samu wani musulmi, ta same ku ne. Allah ce face tana cikin littafi, ashe da ma tana nan. Ba wai ba kuwata ba ita musibar da in ka ga musiba yau ta same ka, ba wai ba kuwata ba, dama tana nan. Iya lokacin da an ka ɗiban mata abba ba yanzu a lokacin yayi sai ta zo. Ajewa aka yi. Dama akwai maratibul qadr. Na farko, abu na farko, Allah ya san da abin. Na biyu, alkitaba, Allah ya rubuta abin. Na uku kuma shine ainihin ƙaddarowa abin. Na huɗu shine gudanar abin, alkhal, gudanar abin. Duk abin da ka sani na ƙaddara yana da waɗanga maratibu guda huɗu. Sai da Allah ya san abin zai kasance, sai da Allah ya rubuta shi Lauhul Mahfuz, sai da Allah ya ƙaddaro kasancewa shi, kuma sai da Allah ya gudanar da shi wannan abin. Mashi'a. Saboda haka babu wata musiba wadda za ta samu a cikin ƙasa ko a cikin kawunanku face tana cikin littahi Lauhul Mahfuz kenan, tana nan min qabli an nabra'aha, kamin ma mu halicce ta din. Ma'ana kamin Allah ya halicce ta, zuwanta ya kaddari gudanarta, lokacin da za ta gudana, ta hito, lokacin fitowarta. Sadda kaga ciwon kai ya same ka, kaga ciwon kai ya kama ka, ai ba sabo ba ne ba, dama an rubuta tun kamin Allah ya halicci ƙasa da sama shekara 50,000, an rubuta ciwon kan nan za ka yi shi. Amma ba kai ne, ba a haihe ka ba, ba a haihe ubanka ba, ba a haihe kakanka ba, Sai lokacin yayi an haihe ka, an haihewa wane ne naka, an haihewa, an haihewa, kai ma an zo an haihe ka, kuma lokacin da aka ɗiba wannan ciwon kai ya zo gare ka, kuma lokacin yayi, sai Allah ya sa maka ciwon kai kwaram, sai ka ga ya gudana. Ai ba sabo ba ne ba. Min qabli an nabra'aha. Kuma gakka cewa wannan abin wuya gare, a'a, sai Allah ya ce inna zalika ala Allah yasir. Abin mai sauƙi na haurin Allah ba, ba wuya gare ba. Kaddaro abubuwan Allah ya aji abin bai yi komi ba, don baka san inda aka aje ba, bale ka zo ka canza, ba ka iya zuwa wurin. Allahul mahfuz ne, la yamassuhu illa almutahharun. Mala'iku ɗai ne kawai suke isa wurin wannan aka ba dama. Shina nan aje. In kaga ka samu yar biyar, ₦5 kaga ka samu, to dama tana nan. Ba wai yanzu ne abin ya faru ba ka samu ₦5 ba, a'a, dama tana cikin arzikin da aka rubuta maka, kuma yanzu lokacin yayi na ta zo gare ka. Duk wanda kai yi kwaɗai, in ka yi kwaɗai kamar halshe, yar biyar ɗin nan ba ta zuwa gare ka, ba ta zuwa gare ka sai lokacin yayi wanda Allah ɗiban mata. Ba wai kwaɗanka ba, kwaɗanka bai kawo ta. Kuma gudun ka bai sa inda mutum zai yi gudu daga arzikin shi, da arzikin ya bi shi kamar yadda ajali ne ka biya ta, kamar yadda mutuwa ke biya ta, haka arzikin shi zai bi shi. Ka guji arzikin ka, zai bi ka kamar yadda mutuwa ke biya ka. Yan musulmi, wanda ya fahimci wannan aƙida ta imani da ƙaddara, ya san da cewa kowane irin abu wanda ya kasance cikin duniya gaba ɗaya, cikin halittu, ya kasance ne da ƙaddarowa Allah. Ba wani ganye, ganye guda na wani icce ko na dabino ko na wani icce daga cikin itatuwan duniya ko wani hakki daga cikin hakukuwan duniya, ganyen da faɗi bisa ga huskar ƙasa face da umarnin Allah. Ka shiga daji ka ga yadda hakukuwa suka cika, ciyawa ta cika ƙasa. Ka dubi yadda itace sun ka cika daji. Duk itacen nan Allah na sane da suwa. Ganye guda ba zai kakkaɓe ya faɗi ba, a buga iska wani ganye ya faɗo, bai faɗowa face da umarnin Allah. Allah ne ya bashi umarni ya faɗi. Kamar da Allah baka umarni kai sallah, haka Allah bashi umarni ya faɗi, kuma bai ƙetare lokacin nan wa ƙiƙa bai ƙarawa. Yawan su kuma bai sa Allah ya shigaltu da wani daga fahimtar wani. Ya san itatuwan duniya baki ɗai, ya san yawan ganyen duniya baki ɗai, ya san kowane icce, kowane ganye lokacin da zai faɗi, kuma sai ya yi mai umarni ya faɗi ɗin sannan ya faɗi. Sai Allah ya mai umarni da ƙaddarowa Allah kuma da sanin Allah. Allah ya ba da umarni, Allah ya ƙaddaro, kuma Allah dama ya riga ya sani. Shi yasa sai Allah ya ce inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadarin. Inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadarin. Komi mun halicce shi da ƙaddarowa. Komi, komi ka gani. Hadisi ya zo cikin Sahih Muslim, hadisin Abdullahi bin Amr bin al-As, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya rubuta maqadirul khala'iqi qabla an yakhluqa as-samawati wal arda bi 50,000 sana. Allah ya riga ya rubuta duk maqadirul khala'iqi, duk wani abu da zai gudana cikin talikai, Allah ya riga ya rubuta shi, yana nan ga Lahul Mahfuz. Da Allah ya halicci alƙalami, ya ba shi umarni ya rubuta, ya faɗa mai duk abin da zai rubuta tun daga farkon nan har zuwa duniya ta ƙare, har alƙiyama, komai ya rubuta. Kai, kamin sannan ba a ma halicci ƙasa da sama ba, bale kai ayyuka.
Kamin halitta sama da ƙasa da shekara 50,000. Ƙayan nan da ka tako, dama Allah ya riga ya rubuta ta tun kamin halitta sama da ƙasa da shekara 50, 50,000. Ciwon kan nan da ka gani gare ka, Allah ya riga ya rubuta kamin halitta sama da ƙasa da shekara 50,000. Neran nan 10 da ka samu, Allah ya rubuta tun kamin halittar sama da ƙasa shekara 50,000. Ashe yau ‘yan uwa jama'an musulmi, shi sa wani malami ke cewa inda mutane sun yi imani da ƙaddara, da ba a samun munafukin Allah, da ba kai munafuci ba. Don munafucin nan wani abu na kaka bida ga wani, yasa ka zan munafukin Allah. Da ba ka zan munafukin Allah ba, da baka zan mai hasada ba, da baka hasada kowa. Inda ka yi imani da kaddara, baka hasada kowa. Inda ka yi imani da kaddara, baka rakin abin da ya same ka, baka baƙin ciki ga abin da ya kuce maka, inda ka yi imani da kaddara. Saboda mi? Ai wannan da kaka sa ran ya yi maka wani abu, zuciya ta yi tana tsakanin yatsun Allah guda biyu, yatsayen Allah. Bayan Allah duk zukatan suna tsakanin yatsun Allah, shi ka juyar da su yadda ya ga dama. Wannan Allah da ka saba ma, ka dawo ka zan munafikin Allah, ka zan dan hasada, to wannan Allah da ka saba ma, zukatan mutane gaba ɗaya ga hannun shi suke. Sai ya ga dama ya sa wani ya baka, in ya ga dama. Da ƙiyayyar da mai ƙin ka da mai son ka, duk Allah ne ka juyar da zukatansu. Allah ka juyar da zukatan mutane su zama masoya gare ka. Allah ka juyar da zukatan mutane su zama maƙiya gare ka. Zukatansu ga hannun Allah suke. Basuwa da hanawa ga hannun Allah ne. To wannan da ka saba ma, ka zama munafikin Allah, ko ka zama ɗan hasada, ko ka zama mai cikin abubuwan da shari'a ta hana, ai wannan da ka saba ma, zukatan mutane gaba ɗaya suna hannun shi. Shi ka sa su ba suwa ko su hana, shi ka sa su soka ko su ƙiga. To ina magana hasada kuma? Me za ka hasada ga wani? Me za ka wa munafuci? Ka zama munafukin Allah. Magana da kaka gaban wani baka yin ta gaban shi, munafuci kenan. Da ka zan kana iya faɗin magana gaba ga wani wadda baka iya faɗin ta gaba ga wannan da kake magana akan shi, ka zama munafukin Allah. Munafiki kenan. Annifaqul amal, ka zan munafiki a aikace. Annabi sallallahu alaihi wasallam dama ya ambata abubuwa guda uku, duk wanda suka kasance gare shi to yana da alama ta zama munafiki. Abubuwa guda huɗu, duk wanda sun ka taru gare shi ya zanta tataccen munafiki, tsintsan munafiki Allah. Yayi ƙarya in ya ba da labari. Idza haddasa kadhaba, yayi ƙarya. Wa idza tumina khana, in an abince mai yaudara, bai da amana. Amana ko ta kowa yana iya ci, ko ta kowa, sai dai in bata zo hannun shi ba. Wa idza atumina khana, wa idza ahada gadara. Sai alƙawali yaudara yake, bai cika alƙawali, bai cika alƙawali. Sannan wa idza khasama fajara, husuma in ta shiga tsakanin da wani sai shi fajiranci, sai ke da shari'a, duk abin da shari'a bata yadda ba shi zai faɗa. Sai ka ji shi yana faɗin kalmomi irin kalmomin yan tasha, saboda husuma ta haɗa shi da wani, sai ya koma ɗan tasha tsintsa, tashanci kawai zai yi, bai ya mance da tsari na musulunci, sai kuma area boys.
Sai kuma ɗan ta'adda ya faɗi abin da ya ga dama. Idza khasama fajara, fajiranci da matsala ta shiga tsakanin ne da wani, to shikenan waɗannan komi sai dai abin da ya ƙarin shi da bai munafuci. To Allah ya riga ya rubuta maqadirul khala'iqi kamin halittar sammai da ƙasai da shekara 50,000. Allah ya riga ya rubuta wannan. Don haka duk abin da ka gani ga kanka ko ga wani, to dama yana nan rubuce ga Lauhul Mahfuz, yana nan rubuce, ba sabon abu ba ne ba. Yan musulmi, ya zo cikin hadisi ingantacce, hadisin da Ahmad ya ruwaito da Tirmizi da sauran littafan sunna, hadisin Abdullahi bin Abbasin. Abdullahi dan Abbas ya ce, na kasance baya ga manzo sallallahu alaihi wasallam, kuntu khalfa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yawma, ina bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana. Wa qala ya ghulam inni uallimuka kalimatin ihfazillah yahfazka ihfazillah tajid tujahaka idza sa'alta fas'alillah wa idza ista'anta fasta'in billah wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka ولو اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك رفعت الأقلام وجفت الصحف. Imam Ahmad ya ruwaito hadisin da Tirmidhi, hadisi ne kuma ingantacce. Abdullahi dan Abbas yake cewa ina bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna taya tare da manzon Allah. Ashe ya samu wata kunsa ne na ya dura ma Abdullahi bin Abbas aqida. Gashi da gashi sai manzon Allah yana baya gare. Yace sai manzon Allah ya ce mini, ina baya gare shi, ya gulamu inni uallimuka kalimatin, yaro ina sanar da kai wasu kalmomi. Ashe kun ga yaro aqida ake dura mishi kenan. Wani rikitaccen malami ya zo nan bai yadda da wai Allah na sama ba. Aka tambayi yan yare yan ƙanana dubu dubu, kai ina Allah ke ce na sama? Duk yaran da annan gashi kin gege malami wa da wa zai bai san da Allah yake. Mallami bai san Allah ba, ga yan yare sun san Allah. Mallami babba bai san Allah ba, ga tururuwa ta san Allah. Ce to yanzu kaga kai tururuwa ta hika sanin Allah. Ya ce eh haka ne, ya yadda ta hika sanin Allah. Wai shi bai san Allah. Ina Allah yake? Yace sama da ƙasa. Kaga wawa. Aka ce to Imamu Maliki, kai ba dan Malikiya ba ne? Dan Malikiya. To Imamu Maliki abin da ya ce, Allahu fis sama'i wa ilmuhu fi kulli makanin. Imam Maliki bai ce Allah yana ko ina ba, ya ce Allah yana sama amma ilimin shi yana ko ina. Me za ka ce game da wannan? Iyaka dai shi da zaitacce ne kawai. Kuma wai mai wa'azi na wa'azi yake yi. Saboda kun ga yara ana cusa musu aqida tun suna yara su tashi cikin ta. Yanzu kaga irin waɗannan yara wa iya ce musu Allah bai san musu yadda. Sai ce yaro zan sanar da kai wasu kalimomi, wato aqida ta manzo Allah zai karanta da Abdullahi dan Abbas. Sai ce mai ihfazillah ya fazka, ka tsare Allah, Allah ya tsare ka. Ma'ana tsare addinin Allah, tsare dokokin Allah, tsare shari'a. Duk wani mai gadi da zaka ɗauka, duk wani matakin kariya da zaka ɗauka, babu kamar ka tsare shari'a Allah. Wallahi in baka tsare shari'a Allah ba, duniya ba wanda ya kare ka. In ko duk sojojin duniya an tura masu a gidanka, ba su ya kare ka da komi. Duk sojojin duniya, ba na Najeriya ba. Amma in kana son Allah ya tsare ka, to ka tsare shari'a Allah, ka tsare dokokin Allah, ka tsare addinin Allah. Allah ya tsare ka. Ka tsare Allah, ka samu Allah dabra da kai. Yadda security suke biyar babban mutum, dama gare, hagu gare, baya gare, gaba gare. To in ka tsare dokokin Allah, sai ka samu Allah tare da kai.
Gehenka ga Allah nan, tsarin Allah gashi tare da kai. Sai annabi ya ce mai, wai za su anta fas'alillah, in za ka roƙo ka roƙi Allah. In za ka roƙo ka roƙi wa? Ka roƙi Allah. Wa idza sta'anta fasta'in billah. In za ka nemi taimako ka nema ga Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wadda malaman ƙasa ga kigan kigan yan banza ba su gane ba. Ai ba su gane ba. Fatiha wai ba su gane ta ba. Fatiha wai wagga da suka sallah da ita ba. Aya guda bakwai. Wai yanzu ba su san iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sai da wani mallami ya hito da ita. Oh, ba ya ce ba a neman taimako ga shehi, ba a neman taimako Tijani Abdulkadir, kai ko manzon Allah ba a neman taimakon shi kenan, kamar an kunna musu wuta. Sai suka wuhu suna hauka. Suka yi ta yaya. Yayan banza da. Babu mallami guda da ka isa ya tsaya. Ba an ka ce za a yi muƙabala da Malam Idris, mun tashi mun tafi tun daga nan Sokoto, wasu malamai sun taso daga Kebbi, wasu malamai sun taso daga ina, an ka zo kamar an samu wuta ruwa, sun kai laƙes, an kai wa'azi, an ka taso, ba ɗan banzar da ya zo. Kowa bai zo ba. Su zo ba su san iyaka na abudu wa iyaka nasta'in ba. Ka faɗi abin da ya shafi aƙida, a yi maka wuf, a yi ta maka, a yi ta maka jidali, a yi ta ma habshi, karnai su yi ta habshi gare ka. To habshin karnai ba habshin banza ba ne. Saboda ashe duk karatun da aka yi ba karatu na aka koyar da su ba, na ƙwarai ba. Shi yasa Sheikh Allama Ibn al-Qayyim, Allah ya ji kan Allama Ibn al-Qayyim, ɗalibin Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, yake cewa lamma fasal juhal fi adhanihim fi a'amawhu duna tadabbur al-Qur'an. In qulta qala Allah qala rasuluhu qala, fa yaqulu jahlan aina qawlu fulani. Lamma fasal juhalu fi adhanihi, lokacin da jahilai sun kai mai tusa cikin kunne, ashe tusa ɗaya ta jahilai kai masu, mallaman jahilai na. To jahili ya karantar da jahili, jaki ya karantar da jaki, me za a gano? Alhimaru alal himari himarani, jakkai biyu, wanga bisa ga wanga, duk jakkai ne guda biyu, wakatar da wani. Su ba san Allah ba, to wanda bai san Allah ba na karantar da kai Allah. Shi yasa Allah ibn Qayyim ya ce lokacin da jahilai suka yi mai tusa ga kunne, lamma fasal juhal fi azanihi a'amau, sai suka makartar da shi, makarta dai suka ƙara mai, ba wai Qur'ani ya gane ba, a duna tadabburil Qur'ani, sun hana mai ma fahimta Qur'ani, sun sa ya makarce, zuciyar ta makabce. Dama zuciya in ta makabce ganin ido ba zai fa'ida ba. Na la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Zukata sun makabce. Saboda makabcewar da sun kai, in qulta qala Allahu qala rasuluhu fa yaqulu jahalan aina qawlu fulan. Da ka ce Allah ya ce manzon Allah ya ce, saboda jahilci zai kaje yana cewa to ina maganan mallam wani kuma, ai mallam wani ya ce kaza. Shi fa qala Allahu qala rasuluhu ba su isa dai. To da ka ce mutum qala Allahu qala rasuluhu, ya ce ina magana wani, me daidai da shi, me ya cancanta, me ya cancanci ai mai sa kafa ka shure mutumin banza, gabce mai hauru ko kai mai haɓo. To duk mutumin da za a ce ma Allah ya ce manzo Allah ya ce, waye ya ce ina magana mallam wani, mallam wani ya ce, to wa an mallam wani, me a matsayin mallam wani ga Allah ya ce manzo Allah ya ce? Al-ilmu qala Allah qala rasuluhu qala sahabatuhum ulul irfan. Ai Allah ya ce manzo Allah ya ce su ne ilimi, sahabban manzo Allah sun ce su a ilimi ai sauran yaya ce kawai hayaniya. Kawwana al-akwana wa dabbara zaman. Eh, wani mai wani littafi, li'annahu laysa lahu makanu.
Jalla an at-tamthil wa tashbih wa an makanin yastaqirru fihi li'annahu kana wala makanun fi azalin lam yahwihi az-zaman. Kaga wani shiriri tace abin da yake cewa, wani mashiririci. Ai ga shiriri ta kada a karanta da mutane Qur'ani da hadisi. Jalla an at-tamthil wa tashbih, wannan tabbas haka yake, nan daidai na. Wa an makanin yastaqirru fihi, wa an makanin yastaqirru fihi, bai da wurin da ya tabbata gare shi, wanda ƙarya da kaga rabi ƙarya rabi gaskiya. Li'annahu kana wala makanun, saboda mi? Ai wai akwai shi tun da tun ba in ka ce yana sama al'arshi, to ai Allah tun kamin al'arshi akwai shi ko? Kaga rudu da shubha ta jahilai. Wani rikitacce ya ce ai Allah ya ce za a naɗe sammai da ƙasai ranar alkiyama, wai in an ka naɗe su ina Allah yake, ina Allah zai kasance? Aka ce mai to shin wai sammai da ƙasai an ka ce za a naɗe ko? To akwai inda Allah ya ce ya daidaita akan sammai da ƙasai ko sama al'arshi ya daidaita? To al'arshi za a naɗe ko sammai da ƙasai? To in an naɗe sammai da ƙasai mishahi al'arshi? Ai Allah sama al'arshi yake ai. An baton sama duk abin da ya ɗaga ka ya zan sama. Anzalna minas sama'i ma'an tahura, an saukar da ruwa daga sama, ai daga girgije yake sauka, ba can sama din ba, ta ɗaya ko ta biyu ko ta uku ba. Don haka da abin yayi sama gare ka, dan nan ko har al'arshi duk sama'u ake cewa. Don haka yance sama'u naɗe sammai da ƙasai bai shahuwa al'arshi. To ko da al'arshi ɗin za a naɗe, ka ce to ina Allah yake, wata tambaye ka, wasa ka yi tambayar mutumin banza, wasa ka tambayar. Sahabban annabi da aka saukar da alƙur'ani suna raye, suka karɓa daga bakin annabi, sun tambayi annabi irin wagga tambayar taka? Farko abin da ce to wagga tambayar taka fara yin ta, kai dan bid'a ne kenan. Ba shi yasa Imam Maliki da malamin shi Rabi ibn Abdurrahman Rabi, an zo an tambaye shi Ar-Rahmanu ala al-arshi wa kayfa istawa? Ya Allah daidaita sama al'arshi. Yace to al-istiwa'u ma'lum wal kayf majhul wal iman bihi wajib wa su'alu anhu bid'ah. Wa ma araka illa rajul su'in fa amara bi ikhraji. Yace to ita dai istiwa'i sananna ce, an san istiwa'i, amma kaifa yaya yadda daidaita wannan majhulun ko gairu ma'lum, ba a sani ba, ba wanda ya sani. Wal imanu bihi wajibun, kuma yadda da haka wajibi na, in baka yadda ba sai a ce kafiri kake, kai ta musulunci. Wasu alu anhu bid'a, kuma tambayar bid'a ta yaya daidaito Allah da kai tambaya to kai ka san dan bid'a, don tambaya ta kai wadda ba wanda ya gabace ka gare ta, ka san dan bid'a kenan. Imam Maliki ya ce a hitar da shi da cikin masallaci. Kaga yan banza hitar da su aka yi masallaci, in kaga dan bid'a kora ta aka yi masallaci. Fa amara bi ikhrajihi, an Imam Malik ya ce a fitar da shi. Ma araka illa rajulu su'a, ni ban gane ka ba ce mutumin banza, haka nake ganin ka. Haka ya ce mai tambayar, ya ce a hitar da shi, dan bid'a na, aka fitar da shi. Saboda haka yan uwa musulmi, imani da kaddaran nan da kuke gani wajibi ne, dole ne. In sun taru su amfane ka, ba su yi amfanin ka, sai da abin da Allah ya riga ya rubuto shi gare ka za ka samu. Wai yan uwa musulmi, kuna fahimta wannan? A ce duniya gaba ɗai, al'umma gaba ɗai, ba wai mutane ba, duk al'umma. Wa ma min da'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum, hadda tsuntsaye duk al'ummomi ne a irin ku. To duk al'umma gaba ɗaya aka ce da za su taru suna son amfani gare ka, ba su yi amfana ma da komi, komi ba su yi amfanin ka da shi, ko biyar.
Jama'a, wanda ya fahimci wannan, ina magana kwaɗai, ina magana zuwa wurin raraka, ina maganar mallami ya tashi daga nan ya hau jirgi ya tafi Abuja, ya tafi Kaduna, ya tafi Kano wajen raraka? Bai san kaddara, bai san abin da Allah ya kaddaro ba ne. Shi aza ya kai kwaɗai ne na sa ya samu kwaɗanka. Kuma wannan abin da ka tafi kwaɗai ka samu, inda baka tafi kwaɗan ba samu ne za ka yi. In baka tafi kwaɗan ba samu ne za ka yi. Sai Allah ya kawo maka ta hanyar ƙwarai. Kuma in Allah ya kawo maka abu ta hanyar baka yi kwaɗai ba, Allah zai sa mai albarka. Amma makwaɗaitan ga malaman ga 'yan raraka, har yau kun ga wanda ya wadata? Ba talauci karuwa ɗaya suke gare su ba. Ai ko buɗe ƙofar roƙo, Allah zai buɗe mai ƙofar talauci. Man yasta'afif ya'ifahu Allah, wa man yastaghni yughnihi Allah, wa man yatasabbar yusabbirhu Allah. Ai annabi ya ce duk wanda ya nemi ya kame kanshi daga roƙo, daga baƙin kwaɗai, Allah zai kame shi, zai taimake shi. In kana so ka zan ba mai kwaɗai ba, ka kallafa ma kanka, sai Allah ya taimake ka. Wallahi da ka bar zuwa gidan kowa, ka kama hanyar ka ta nema ta halal, ba a ce ka nema ba, amma ka nema ta hanyar shari'a. Gidan wa za ka to? Duk kai ka wurin raraka. Haka ji malami yana cewa ban sana'a komi, to wannan ba imani da kaddara ba ne cewa baka sana'a. Duk annabawan Allah wasu na bai sana'a. In ka ce mana baka sana'a komi, mu dan banza za mu ɗauke ka. Zaman banza kake yi. Buzu ma ya yi ka. Ɗan sanda ya ga buzu, kai ne kake wurin nan? Ya ce a muna doke-doken kayan mutane ne. Ba Hausa bai iya ba. Wai ya ce dako ya kai sana'a shi, dako ya ɗauka a biya shi. Sai ce to ai ka irin kuna baka bida. Kayan mutane haka ɗauka. Ya ce yi muna ɗauka kayan mutane, mun ka zuwa da kaya ya ba mu kuɗi mun ɗauka mun kai mai. To kai mallamin addini ba ka ta kai dako, ko buzu mai dako ya higa. Mallamin addini ka ce wani ban sana'a komi, ka san area boys kenan. Ba ka sana'a komi. Wai jama'a kun san wani abin kaskanci? Wai magana gada muka yi ta bid'a, cewa addu'a uku ta mutuwan mamaci fa bid'a ta, mun sha faɗi, ko malaman sunna sun sha faɗi. Addu'a uku bayan mutuwan mamaci bid'a ta, ba ta da asali ga addini. Amma ga malamai na haddana sunna sun nake mata. Kuma wai abin rashin tausayi, rashin imani, wai wanda aka kokowa kuɗi wajen zanen suna ko ɗaurin aure, haka aka kokowa kuɗi wajen addu'a uku. Kaga an kama mallami, an tumurmuye shi, an turmuje shi, an amshi abin kunya. Wani ya mutu aka zo, wani ya zo ya ba da miliyan kuɗi na ya ba su a miliyan 2. Akan kuɗin na rauna sun sha ƙasa. Kuma wurin jana'iza nawa, wurin ta'aziyya, ma'ana wurin ainihin addu'a kwana 3 ta mutuwa wannan bawan Allah. Addu'a kwana 3. Ina sana'ar da kake? Ba ka da sana'a, ka zan area boys. Wallahi malaman ƙasar gada yawa su ba su da bambanci da area boys. Ba su da bambanci. Ga annabawa na sana'a, jama'a, annabawan Allah suna sana'a ko ba su yi? Ba mushrikai sun soki annabi ba. Ma li hadha rasul ya'kulu ta'ama wa yamshi fil aswaq, ba haka sun fice ma annabi ba? Mi Allah ya maida musu? Wa kadhalika ma arsalna min al mursalina illa innahum la ya'kuluna ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Duk annabawan Allah suna cin abinci kuma suna kasuwanci. Kai ko ka ce wai ba ka sana'a kori ba ka tabaki, amma ci kaka ci haka. To ina haka samu? Ta hanyar shari'a kaka samu ko ta hanyar ba shari'a ba? Ba hanyar shari'a ba.
Yadda ainihin kabbi hanyar da ba ta shari'a ba ka ci ka sha, waɗanda an bisa ga hanyar shari'a ai suna nan suna ci suna sha. Ko kai ka ciyar da su? A? Wai kai shi kenan, wato wai ka zan lalatacce da ka yi karatu, wai shi kenan sai ka ɗauki lalurar ka duk ta koma akan mutane. Annaba haka suka yi? Ba annabi guda da ya zauna, kai duk malaman sunna ba wanda ya zauna bai da sana'a. Ko akwai wanda kuka sani cikin malaman sunna wanda bai da sana'a? Kun san wani malami da bai da sana'a? Babu shi. Duk sana'a suka yi. Ga muhaddisin duniya Allamatul Albani, ba yana da sana'a ba? Ba gyara agogo a sana'a ce ba? Ka yi karatun shi? Kai ko wurin kwaɗai kana can wurin yawon raraka, ina za ka yi karatu? Kana wurin yawon raraka. Duk malaman addini suna da sana'a. Duk kaji mallami ya ce bai da sana'a, to ba mallami ƙwarai na ba. Area boys ne, area boys ne. Faɗa ma kowa, da kaga mallamin da bai da sana'a, kaga area boys. Kana da nauyi akan mutane. To zama baka da sana'a bai cikin imani da kaddara. In Allah ya kaddaro ci ka kai ci, amma kuma Allah nan ya shar'anta kai ta ka neman makanka. Shi ya shar'anta, shari'a Allah ce. Don haka kakkaɓe sabubba da rashin amfani da sabubba bai cikin imani da kaddara wanda manzo Allah ya karanta da sahabban shi. Kuma annabi ya ce ma Abdullahi da Abbas, da za su taru akan su cuta maka yau, a ce kowa maƙiyinka na. Ha? Yadda miyagun malamai suka haɗe muna kai, sai sun ga baya gare mu, mu ko sai Allah ya gwada mana baya gare su insha Allah. Da ikon Allah shi zai gwada mana bayan ku, sai mun ga bayan ku insha Allah. Ku kuna so ku ga baya gare mu, amma mu ko Allah zai gwada mana bayan ku. Don mallamin da ya kaskasta ya zan kamar ya mutu, ai an ga baya gare shi. To ku duba waɗanda sun haka mana kafan zuƙa na ƙiyayya da mu, wa'ad da rai yau, rayuwar ɗai ta tashe da gare su, amma ba su da rai na addini. Akwai rai na addini? Babu. Sun zan kamar babu su. To in sun taru akan su cuta maka da wani abu, ba su iya cuta maka. Haka annabi ya ce ma Abdullahi da Abbas, ko sun tattaru duka su cuta ma, ba su iyawa, sai da abin da yake Allah ya riga ya rubuto shi akan ka zai same ka. Kuma an riga an gama rubutu, an ɗauki alƙalami, an ɗauki alƙalumma, kuma littafan sun riga sun bushe, ba canzawa. In dai ka ga abu bai same ka ba, dama Allah bai ƙaddaro ba. In ko kaga abu ya same ka, ba yadda za a yi ma ka kuskure mishi idan bai same ka ko kaka. Bayan Allah, wanda waɗannan ma'anoni suka tabbata cikin zuciya tai, to zuciyar shi ko za ta cika da yarda da yaƙini game da Allah. In dai wanga abu ya tabbata, hadisin gana Abdullahi dan Abbas, wasicin ga da wa'azin ga da annabi ya yi ma Abdullahi dan Abbas, duk wanda ya tabbata ga zuciya ta ya gane shi, to zuciya ta za ta cika da yarda da yaƙini cewa duk abin da ya gani daga Allah ne, ko ni ya gani. Don haka mai imani da ƙaddara, ‘yan uwa musulmi, zai rayu rayuwa ta farin ciki, zai rayu rayuwa mai karimci, zai rayu rayuwa mai daɗi. Babu daɗaɗɗen rayuwa kamar rayuwar imani da ƙaddara, ta yi komi daɗi. Ka zo ana kwaran kwaran kwaran, an bawa ne, an bawa ne, kai ba a baka ba, me ya kamata ka yi? A'a, Allah bai kaddara a baka ba ne, ba ka da rabo.
Shikenan, kai haƙuri. In Allah ya yanko rabonka, ba yadda za a yi, duk duniya ba su hana. Yan uwa musulmi, abin da ya kamata mu imani da shi kenan. In ko ka bi ka hurce, ana ruwan kibau, ana ruwan harsashi, ana ruwan me, kaga ka tsira lahiya lau, dama Allah bai kaddar komi ya samu ka ba. Don haka duk yadda aka yi ruwan bala'i da bama mai da fitinoni, wallahi sai ka hita lahiya lau, don Allah bai kaddaro ba. Tsila da ka hita. Ba an ce ka kutsa ma wurin da gangan ba, amma in ka samu kanka wurin, wallahi duk kibau, duk masu, duk takubba, duk harsassai, duk bindigogi manya-manya na zamani da me, wallahi sai ka hita lahiya lau, tun da Allah bai kaddar komi ya same ka, bai samun ka komi, ko allura. Ba ina cewa ka kutsa ma hitina in ka ga fitina ba. In ka samu kanka wurin, to Allah zai hitar da kai, in dai ba kaddar abu ya same ka ba. In ko ka kutsa da gangan, to wannan kuma ka kutsa ma wani abu da ya kamata, sababin da an ka ce ka riƙa na kiyayewa ba ka riƙe shi ba. Har yanzu kana cikin waɗanda ba a kidan su waɗanda suka yi imani da ƙaddara. Don imani da ƙaddara bai sa kutsa ma bala'i. Imani da ƙaddara bai sa kai zaman ka masallaci, ai Allah kawowa. Sahabba annabi ba su yi zaman su masallaci ba, annaba ba su yi zaman su masallaci ba, nema suke yi. To kai ko ka zauna masallaci, ai Allah kawowa, ai Allah kawowa, amma Allah, shari'a Allah ba ta ce ka ya gana. Kila ma kana da iyali, amma ka zo cikin masallaci ka zauna, ba ka zuwa ko ina, ba sana'a fari ba ta baki. Ko ga miya sana'a ka wa'azi? Wa'azi ba sana'a ba ce. Da kaga mutum ya ce sana'a ce wa'azi, mutumin banza ne. Ba a sana'a da wa'azi. Wa'azi ibada ce, addini ne. A in ka san sana'a ka wa'azi, to wanda duk zai gayyace ka wa'azi sai ya ji bani, sai ai mai bil, ga kuɗin mai, ga kuɗin juye, ga kuɗin kaza, ga kuɗin bari gida, ga kuɗin kaza. Bil ɗin da za a yi maka sai ga cewa baka ko iya gayyato shi. Shan mai ya yawa ga mallamai. Saɓanin tahiyar magabata, su magabata tahiya suka yi su yi wa'azin ko ana so ko ba a so, in sun ga fitina ta yi yawa su jaye. Ba biɗa kuɗi suka yi da wa'azi ba. Yanzu a wa'azin biɗa kuɗi na aka yi da shi. Waltumisatid duniya bi amal al-akhirah, in ji Abdullahi bin Mas'ud. Yau aikin da an na lahira, duniya aka bida da shi, duniya ta aka bida. Ha? Wani ya taba ce min, wallahi mallam, kai abin da yasa kaka sanya irin waɗanda tuwahi da muka karata, wallahi dan baka zuwa gidan kwane. Mu yanzu in ba mu sa maye maye riguna ba, ai ba a ji mu da kima, balle a ba mu wani abu. Kakka bani wani abu, riƙe abinka. Na je gidanka, tufahi irin wanda ni ga dama shi nika sawa, ka yadda da shi ko baka yadda ba, ina ruwana. In sa babban riga sai na yi albahari da mayan riguna, saboda ni dama rigunan bambaɗawa na na 'yan raraka, suna mallamai kasawa rigunan raraka. Yace inda kana zuwa gidajen mutane, wallahi dole suka sa babban riga mai tsada don a yi maka hito mai tsada. Da wanda ya gane ka da babban riga, inda baka dole shi baka babban abu. Ashe kun ga duk manyan rigunan da suka sawa da manyan motocin da suka hawa, duk na raraka na, duk na raraka na. A yi babban gida inda babban mutum ya zo ya ga babban gida, to ashe wani babba ne. Babban banza, baka da sana'a. Mota babba amma da kuɗin bara, da kuɗin roƙo. Babban riga da kuɗin raraka, kuma don a baka abu kake sanyawa, ba don Allah ba. Ai Allah bai hana a sanya tufafi masu kyau ba, amma su tufafin da suke sanyawa na raraka na suka sawa, na bambaɗawa na. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya magana girman kai, ya ce mai girman kai bai shiga aljanna ko da kwatankacin azzarra yake da girman kai. Sai wani zabi yake cewa, ai manzo Allah, ɗayan mu yana son ya kasance yana da tufafi masu kyau, yana da takalma masu kyau. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam yana gwada mai ba shi a girman kai ba.
Ai inna Allah jamilun yuhibbul jamal. Allah mai kyau ne kuma yana son abu mai kyau. In ka sa tufahin ka mai kyau, ba wanda ya zarge ka. Kana sa tufahin ka mai kyau, kai kwalliya da shi. Amma suna su na raraka na suka sa. Duk ka sa tufahin raraka, kuma ka sa na daidai ƙarhinka. Ka ci bashi wai sai ka yi babban riga. Wallahi akwai wanda ya ce wallahi tufahin da ya ka saye wani bi sai ya ci bashi ya sa ɗaya don gasu, saboda ɗaya ga ai mai wulakanci. To in ya zai riga saboda ita a girmama ka, ina amfanin riga, ina amfanin girmama da an girmama? An girmama ka don ragga, ka sa ragga an girmama ka saboda ragga. Ba a girmama ka don addini ba, an girmama ka don ragga. Duk waɗannan da adda manya-manyan rigunan, wakai girma da daraja na Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi? Ha? In an ce ka ga mallan so 20 ko so 100, da wuya ka gane shi da babban riga ko so ɗaya. Na da an kai wa'azi Zaria, hilin babban dodo, da ni ga mallan ya sanya riga irin wa malam malam, kuma malam bai ma iya rigar ba, don bai iya lakawarta ba, saboda bai saba da ita ba. To girman mallam ya haɗu don bai da babban riga. Duk wanda za a girma, in dai dan babban riga za a girma shi, a girma ta zan ta banza. To imani da kaddara, wanda duk yayi imani da kaddara ya samu rayuwa mai kyau, ya samu rayuwa mai karimci, ya samu rayuwa mai daɗi, don ya sani sani ya ƙini cewa ba abin da ka samun shi sai abin da Allah ya kaddaro mishi, kuma ba abin da ke kurin shi sai abin da Allah bai kaddaro ya same shi ba. Saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa alam anna ma asabaka lam yakun li yukhti'aka wa ma akhta'aka lam yakun li yusibaka. Ka ji wa magana ta Annabi: wa alam anna ma asabaka lam yakun li yukhti'aka. Duk abin da kaga ya same ka, to ba wanda za a yi, ba da za a yi kuranye ka ya zan bai same ka ba. In na alkhairi ne, na shari, ba yadda za a yi. Kuma duk abin da ka gani ya kuskure ka bai same ka ba, duk yadda za a yi duniya ba yadda za a yi same ka, don Allah bai kaddara ya same ka ba. Yanzu jama'a, wagga magana ta Annabi ɗaya bata ishe mu ba mun yi imani da kaddara Allah. Kana fa cikin kana karantawa, Jibril da ke tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, menene imani? Annabi ya ce mai an tu'mina billahi wa mala'ikati wa kutubihi wa rusulihi wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Ko da rukunan imani ko guda shidda, imani da kadara na ciki. Kai ko imani da kadara ba kai ba, ina magana imani? Ba kai imani da kadara ba. Saboda duk komi ka samu dubarunka kake azawa gare shi, ka zai ka zama kamar Fir'auna, kamar Karuna. Ha, inna ma utituha ala ilmin indi. Ai ilimin da aka gare ni shi yasa ni samu wannan. Kaga da yawa daga cikin musulmi suna kaddara kansu abin da suka samu, sai su jingina shi ga sana'arsu. A na samu arziki, amma ainihin na iya aikin noma, shi yasa kawai nake samun arziki, in sa taki, in sa kaza. Ba shi yasa ka samu ba. Wani ya sa ya yi mi kuma bai samu ba. Allah ya aiko tsuntsu ya canye ko fari ta lalace, ba abin da bai yi ba. Kaye kasuwancin da komi, ka yi kowa wayo kasuwanci, kuma Allah ya barka cikin talauci. Kullum ka tanka, ka tanka, sai Allah ya kawo bala'i. Ka hada, ka hada, Allah ya kawo bala'i. Haka Allah ka son ganin ga ƙoƙarin da ka bai sa ka samu, ilimin ka bai sa ka samu. Walau kanat al arzaqu tuda ala al hija halakana idan min jahlihin al bahaim. Ai inda arzuka ana ba da su ne akan hankali da wayo da basira, ai da dabbobi halakana idan min jahlihin al bahaim, da dabbobi sun halika saboda jahilcinsu. Da dabba ba ai sai ta halaka, sai dai ta mutu. Jaki ina ga ilimin da zai ci abinci da ilimin shi? Saboda haka walau kanat al arzaqu tuda ala al hija halakna idan min jahlihin al bahaim.
Ai inda arzuka akan hankali, akan wayo, akan hankula ake ba da su, da dabbobi sun halaka saboda jahilcin da an gare su. Ka ɗauka in ka ga Allah ya baka, ganin damar shi ce. In ka bi shari'a ka nema, ba a hana ba, ka yi daidai, amma bi hanyar shari'a, ba wajen raraka ba wa, ba wajen kokowa ba, wajen jana'iza kai ta kokowa, a turmuje ka, a turmuje maka rawani wajen kuɗin addu'a. Kai ka zauna wai kuɗin addu'a ɗaya kaka bida. Wawan banza, takwali, mara basira, jahili da bitacce. In kana so ga mallamai, a ce maka ana ɗaurin aure kuma a ce Alu zai zo, sanata zai zo. Kai, wai wani kamin sati ya dawo, shi ya tambaya ina aka ɗaura aure, na kusa ga Alu su za su faɗa mai cewa to an gayyaci Alu wuri kaza, sanata an gayyace shi wuri kaza, an gayyace shi wuri kaza. Duk wuraren nan da aka gayyace shi wa Asibi da Lahadi, to sai fa ya zo wurin nan saboda ɗai kuɗin da za a samu. Bale a ce maka biɗar kujerun haji da na umra, can suka wulaƙantar da kansu. Kaga mallamin addini na sunna halam halam miyo na zuba, wai kujerar umra ka biɗa, dan ɗaya na lalatacce. Kujerar umra da haji, na aka zubar da addinin, na aka wulaƙantar da kai, na aka wace sunna Annabi a lalata ta. Ku sai da ainihin sunna Annabi da kujerar umra. Me a kujerar umra in babu lalaci? Ka sai da sunna Annabi da kujerar umra. Kujerar umra kaka sai da sunna Annabi da ita, don dai kana lalatacce kuma kana da awar sunna, ga rawani, ga komi, ga gemu, amma sunna Annabi, kaga kujerar umra ta yi sunna Annabi a wurinka. An ga wulakanci ne. Allah shirye da mu, muna roƙo Allah shirye da su. Ai mu ba wai kwaɗai an ba mu da ba, muna kwaɗai kamar da ni sha faɗi. Ai muna kwaɗai, amma ta hanyar shari'a muke kwaɗan mu. In ba mu kwaɗai, kana ganin mun tashi tun da safe mun yi gona wurin neman halal. Ka san kai kaɗan ka gane ni gidanka, sai dai ka gane ni gona ta. In kana biɗata, to biɗan ni gona ta in ban gidana. Kuma duk abin da Allah zai bani, ta nan zai bani. In Allah ya ga dama ya koro wani abu na wani gehe, wannan ganin dama Allah ne. Amma dai insha Allah, da ikon Allah, kuma muna roƙon Allah ya tabbatar da mu a haka, insha Allah ba za ka gane mu gidan wani wajen neman wani abu ba a nashi ba, insha Allah. Kuma muna roƙon Allah ya tabbatar da mu a haka, ya kai mana dugadugan mu. In dai shegen bakin kwaɗai na ka koma kamar kare wurin bakin kwaɗai, kuma babu abin da za ka samu sai wanda Allah ya kaddaro maka. Wahalar banza ce yake yi. In ka ga abu ka samu, to ko wanda bai yi bakin kwaɗan ba, Allah zai koro mai shi cikin ganin dama Allah. An ga jawo muku, ko na sha jawo hankalin cewa duk wani almajiri ko mallami ya bi sana'a yi. Wallahi in ba ku sana'a, kaskanci za ku sa addini ce kaskanci. To yanzu ku duba, wai malamai ne aka zo aka tara. Yan uwa, kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanga addini na manzon Allah da ya zo da shi ya ga wahala ga miyagun malamai. An wahalar da wanga sunna ta Annabi. Wai kallon sunna aka yi musu, saboda haka aka je aka neme su, aka tara su, wai su zo su yi kira cewa gwamnati ta yadda a yi sulhu da 'yan ta'adda. Abin kun san waiwa suke so su taimaka? Kun san wanda aka so a taimaka? Su 'yan ta'addan ne aka so a taimaka. Don yanzu abin da ya faru, yanzu ainihin mutane sun ɗebe tsoro yadda ake ɗauki ba daɗi. Kun san na ce muku wani sati an shiga wani gari can wajenmu, wani gari Takalmawa, an hagu an kwashe dabbobinsu gaba ɗai. Ahalin mutanen garuruwa ko ina an kai gangami, an ka bi su, sun ka tsere, sun ka bar dabbobin da bindigogin su, wasu harba a harba. Sati ya dawo kuma sun hukuma wannan dabbobin, kuma an hukuma biyar su. Inda ba a biyar su, yanzu ana biyar su. To sun ga cewa yanzu tsoro ya ɗebe mu mutane. A nan Zamfara, Bakura, sun faɗa wata daba, Ba wai jiran suka sai an kawo musu hari ba, sun haɗa wata daba ta 'yan ta'adda, sun ka harbe, sun kakkashe wasu, sun samu AK AK guda wadda ta kai guda shidda, sun ka amso hannunsu da masu duka. To sun ga yanzu tunda mutane sun fara ɗebe tsoro, suna iya kare kansu, bari su wa 'yan ta'adda mahita, su ce ai sulhu da su, iyakarta kenan. Tunda mun yi kira kowa ya kare kai ne, bari a yi ma 'yan ta'adda mahita, bari a ce a zo a yi sulhu. Don wallahi in ba a yi sulhun ba, wallahi 'yan ta'adda insha Allah sai sun rasa inda za su sa kansu. Duk wata daba 'yan ta'adda, insha Allah mutane na nan shirye da ita, su zo su samu daban nan su fatattake su. Wai wani mutumin banza yake cewa wai in an ka yaƙi Fulani aka kashe su, musulmi aka kashe, in aka kashe mutum cikin gari, musulmi aka kashe. To musulmi cewa an kai zo ɗan ta'adda babu qitalul jani, ai ba kahiri ne aka yaƙwa ba, ai mai laihi ɗan ta'adda ana yaƙo shi, wacce ma sai kahiri ake yaƙwa. Su aje makamai mana su tuba, wai a ce an yadda a yi sulhu da su. Wai ku ji abin da ya faru a Katsina, an yi sulhu da su, ga sun da mashi mashi ɗin suna koma da bindigoginsu. Allah tona musu asiri, sun ka zo sun ka tsokani wasu sojoji, sojoji sun ka mai da martani, an kashe wasu da yawa daga cikinsu. Wai tunda an ce ai sulhu da su shikenan, wai kowa suna iya taɓa. To yanzu wa iya wagga hauka a ce wai ai sulhu da ɗan ta'adda amma a bar shi da bindiga shi? To wannan irin sulhu na? Illal ladzina tabu qabla an taqdiru alaihim, waɗanda suka tuba kamin ai wai wani hadda wagga aya ya kawo. To su tuba na wai sun kai sulhu ne fa an ka ce ai da su akan wai ana magana wai ana nuna makaman sun yi gwamnati makamai. Yaya gwamnati ta yi sun kai ta makamai? Ina zaman da gwamnati kai zaman banza? A ce gwamnati wai bindiga ɓarawo ta yi ta gwamnati. To yanzu an ga su mutane yanzu su kawa kansu mahita, tunda sun nemi a ba su kariya, an ki ba su kariya, to yanzu su ka ba kansu. In an ka kai musu hari a gari, su yi gangami garuruwa ko ina a hito. Don abin da ya faru kenan sati 2 da suka wuce, kuma wanga satin da ya wuce sun zo sun kwashi kayayyakin mutane, an bi su, an yi wuta-wuta da su, an yi harbe-harbe da su, sun harba a harbe su. To ba mutum ya fara ɗebe tsoro ba kenan? Ko ai rayuwa guda gare, yadda ɓarawo yake da rayuwa guda, kai ma rayuwa guda, misa za ka tsoron ɓarawo? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wani ke tambaye annabi, in wani zo ce in ba shi dukiya ta, annabi ce gakka ba shi dukiyarka. In ya yaƙe ni, annabi ce ka yaƙe shi. In ya kashe ni, annabi ce kai ɗan aljanna ne. Man qutila duna malihi fa huwa shahidun. Wanda duk aka kashe wajen kare dukiya ta shahada yayi. To su da za a kashe su mutu gaban za su ta yi wuta, a gama mu da in an kashe mu mu ta yi aljanna. Don haka mu tahi da mu da barayin, mai sa'a ya kashe wani, mu aljanna mun kai, su wuta sun kai. Don haka su hito mana. Maganar sulhu babu sulhu din. Duk wanda yake ai sulhu da yan ta'adda, ya neman musu mafaka, ya neman musu maita, muna roƙon Allah ɗaya da mishi albarka, Allah ɗaya da mai albarka, Allah ya talafa shi, Allah ya saukar da bala'i a kan shi, ya yi mana maganin shi. Duk kashe-kashen da aka yi muna, duk ba a ga lokacin cewa ai sulhu ba, sai da aka ga cewa yanzu mutane sun fara ɗaya tsoro. Sai yanzu duk inda aka yi to ana ta kashin mu, ana ta kashin mu, wai ba a kula da wannan ba, ba a damu ba. Wai yanzu da aka ga cewa mutane sun fara mai da martani, sun fara kare garuruwansu, sun fara kare dukiyarsu, yanzu ne za a ce a yi sulhu da su, saboda ana ganin kenan buƙatar ta biya wadda ake da su su yi kenan. Ba mu an ka taimaka ba, 'yan ta'adda an ka taimaka, suna ɓarayin aka tawo a taimaka. Muna roƙon Allah, duk wanda ya taimaki ɓarawo, Allah ka kare shi da shi da ɓarawo. Allah ka ruguza su da su da ɓarayin gaba ɗaya. Wai a jawo wanga da a gani mai girma, kun san wanga gungume da shi, shi an ka sa shugaba, amma ya sa Sarkin Zazzau shugaban zama, wanda duk kashe-kashen da aka yi bai taɓa magana ba. In ka ji ya magana, Kirista aka kashe.
Kirista. Amma in dai musulmi aka kashe, wallahi oho, ba ruwa ne. Shi an ka sa shugaban zaman, shi a shugaban sulhu, shugaban zaman wai a sulhu da yan ta'adda. Aka jawo mallamai waɗanda aka gani na sunna na, waɗanda adda shegen bakin kwaɗai kamar harshe, an ka jawo su an ka sa gaba. Makwaɗaita ne ai. Makwaɗaita ne. Bakin kwaɗai ne, ba wani abu. Kuma ɓangarorin Izala guda biyu kowane sai da an ka jawo. Ɓangarorin sufaye an jawo. Masu ƙarya sun wakilci salafiya, su ma sun zo. Masu ƙarya haka nan, ba mu sun ka wakilta ba. Salafiya ba su da hannu game da wannan. Mu salafiya ba mu yarda da sulhun ba. Don haka waɗanda suka ce sun wakilci salafiya, ƙarya suke yi. Bai cikin salafiya. Allah ya aza mu a kansu. Da su da ɓarayin gaba ɗaya, Allah ya aza mu a kansu. Allah ka darkake su. Allah muna roƙonka Turji, Allah ka turmuje shi. Duk wani ɓarawo ɗan ta'adda, Allah muna roƙonka, Allah gwada mana ƙarshen shi, gwada mana baya gare shi. Wanda duk ya ɗaure mu ɓarawo gindi, Allah gwada mana ƙarshen shi. Ko na gida ko na daji ko ina suke, Allah ka tozarta su, Allah ka kaskanta su, Allah ka saukar da bala'i da musiba a kansu. Wannan ita addu'ar da ya kamata mu yi ta yi. Alhamdulillah. Muna gani dai mu gwamnatin mu ta Sokoto muna ganin bata goyi bayan wannan ba, ga alamun da muke gani. Ko muna roƙon Allah ka sa su ƙara kai duga-dugan su, su yi zaman su akan rashin yarda da wannan sulhu. Kuma aka ja, amma dai su ba su yarda ba. Ban mu ji wanda ya wakilce su ba. Ba su yarda ba. Allah sa ga su yarda. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، إن عقيدة الإيمان بالقدر التي كان عليها النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه مبرأة من التخاذل والتكاسل والخمول والإعراض عن العمل والأخذ بالأسباب الذي أصاب فئة من أبناء الأمة ممن أساءوا فهم عقيدة القدر. فسوء الفهم عن الله ورسوله صلى الله عليه وسلم أصل كل بدعة وضلالة نشأت في الإسلام قديما وحديثا. فمن تأمل في عقيدة النبي صلى الله عليه وسلم والتي جاء بها الإسلام وعلمها وعلمها النبي صلى الله عليه وسلم لأصحابه، وجد فيها ثمارا طيبة كثيرة كانت سببا في إصلاح الفرد والمجتمع الإسلامي. ومن هذه الثمار الرضا واليقين، فهي من أعظم ثمرات الإيمان بالقدر خيره وشره. قال الله تعالى: ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير. من فهم هذا فهم عقيدة القدر بالإيمان، عقيدة الإيمان بالقدر، وعلم أن كل شيء في الكون بقدر.
فما من ورقة تسقط من شجر أو نخلة على وجه الأرض إلا بأمر الله وقدره وعلمه، إنا كل شيء خلقناه بقدر. وفي صحيح مسلم من حديث عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: كتب الله مقادير الخلائق قبل أن يخلق السماوات والأرض ب50,000 سنة. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإسلام، إنه قد جاء في الحديث الصحيح الذي رواه أحمد والترمذي وغيرهما من حديث عبد الله بن عباس قال: كنت خلف رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما، فقال: يا غلام، إني أعلمك كلمات، احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله. واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، ولو اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك. رفعت الأقلام وجفت الصحف. عباد الله، من استقر هذه المعاني في قلبه امتلأ قلبه بالرضا واليقين عن الله تبارك وتعالى. فصاحب الإيمان بالقدر يعيش عيشة هنيئة ويحيا حياة كريمة طيبة، لأنه يعلم علم اليقين أنه لن يصيبه إلا ما قدر الله له، ولن يخطئه ما قدره الله له. قال صلى الله عليه وسلم: واعلم أن ما أصابك لم يكن ليخطئك، وما أخطأك لم يكن ليصيبك. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين والموحدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.